Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Haram, haram.
Ojo, Ojo.
Ki gama wata dariyarki. Wannan ɗin da zan miki shine idan dai 'yan samarin da dacin suke bibiyarki, idan bana nan suka ci gaba da binki golden.
Haram.
Inji na ta kaka, sunanta ta kaka inji. Da sauran sunaye ina sita nan gurin tarwatse ƙwaƙwalwa zan, kin gane?
Kaga Ojo, yanzu fa harkan business muke yi. Ka bari in muka gama da business sai mu ɗaura maganar soyayya.
Dole ne da business da soyayya suna haɗuwa. A rayuwata ta da na ruwana da wata soyayya. Dula ta ɗaya ta haife min budurwa. Saboda haka yanzu koma asiri kika yi min na waɗa tarkon soyayya ki, ni dai idan kika haɗe soyayya ta da waɗannan 'yan jagaliyar, ba zan ɗaga maki ƙafa ba. Kuma wallahi in dai ne rantsuwa ne alƙawari sai na tabbatar da abin da na faɗa. Ki dai gane golden. Ai ke ɗin ce mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. Ki kin ga dalla ba ni wannan rufai da hannun ki ke saboda ma zalama rufai dan ma sai kin nuna zalama wajen bakwai na siyo duk kin shanye, ba dan bata ciki ba da ta kin guda ba ni baban maki zan ba haka ma kin fi ni gatanci. So abin da za a yi shine kamar yacce na faɗa, zan je in samu in kira matar ta sama daidaita komai, kin gane? Su duk yadda ake ciki lalle ki maintain ɗan abin da na gaya miki, kin gane?
Kuɗin Rufaida ma a cikin kuɗin business ɗinmu zai fito.
Miliyan 2 za a karɓa, ki ɗauki ɗayan ɗau ɗaya.
To amma ya a miliyan 1 ka za ka ɗan rage min wani abu.
Hakan ma hankalinki bai kwanta ba. Ki in fa na gano kina shirya wata ki ta marmara ko na rantsi da buwayar Allah kin dai ji me na ce. A ni na fita da iya ne akan ma wata kawai ke ɗin ma asiri kika yi min.
Ojo manyan gari. Tsaban santin Rufaida har ya manta da kayan aiki.
Kin san fa ni ba yaro ba ne ba. Ba zai yiwu na yi wa kaina abin da zai zo ya dame ni samun tashin hankali ba.
Kana nufin girma ne zai hana mu aure?
Haram.
Ba haka nake nufi ba.
Na rasa abin da yake damun ka, Hamis. Yanzu fa wajen shekara 9 kenan muna fafatawa. Ka tsallake ni ka je ka auri wannan matan Maryam da ka ajiye ta a gidanka. Sannan yanzu kuma na dawo ina maka maganan aure kana cewa girma ya zo.
Kin sani Allah ya riga ya kaddara mai rama ta ce, amma kin san ke nake so ba ita ba.
Idan kana so na, ka aure ni.
Golden kenan. A halin da nake ciki yanzu ba zai yiwu in yi auren mata har biyu ba, domin ba ni da halin da zan iya auren mata har biyu. Domin nan ma da nake zuwa rabawa nake zuwa na yi aban jiru in dan samu abin da zan je in ba su.
Hamis, rashin kuɗi ko kuɗi baya hana aure.
Na ji ana soyayya yara san ta soyayya to. So auren ne sun ji ya ake magana zaman gidan aure ba ne ba. Amma yau ana fama da abin da za a ci, abin da za a sha, ga lafiya, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To da wanne mutum zai ji? Yanzu gold in na ce mai aure a haka zuwa a yi ɗa kwance uwa kwance. Haka ke son mu je mu rayuwa auren?
Ina son magana da kai ne. Ina so in san nawa ne zai ishe ka aure na.
Kamar ya nawa ne zai ishe ni? Wannan wace irin magana ce?
Kawai ka gaya min iya abin da za mu yi amfani da shi gaba ɗayan aka haɗa lissafi nawa ne.
Manya rana ko dai an samu wani kuɗi ba ni labari.
Kai dai dan Allah ka gaya min nawa ne kawai abin da zai ishe ka mu yi aure, shine matsala ta yanzu.
A to kin ga ki bari kawai sai gobe in mun haɗu ga ni ga ki wannan ma kawai sai mu yi magana.
To ba matsala, gobe zan zo in same ka mu yi magana. Ya akai? Damuwa kuma?
Haram, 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 haram.
Ojo, ka tsaya ka saurare ni da kyau. Ka ɗauke Usman ka gudu da shi, ka sa matarsa ta kawo muku kuɗi.
Ka matarsa nan tana tare da mu. Ungo, ki mishi magana, kar ya ci dogon buri.
Aikin banza, aikin wofi. Ba ku da wani sana'a sai kama mutane.
Masifaffiyar, ka ji ta ko? Kana ji na? To yanzu ka zo ka ansa ka sanka kamar yadda na maka alƙawari gobe.
Kin ga ɗan tsaya.
Oho, duk yanda za ku yi da shi ku yi da shi. In riƙe shi za ku yi, matsalar ku ce. In sake shi za ku yi, wannan ma matsalar ku ce.
Kai. Ya zuwa da kan tafiya. Zuba da ba canjin kawai. Zuba su kakka wani da zuba mun a leda.
Ke ma kin san yadda nake jin ki a cikin raina. A'a, wallahi ayyuka ne duk sun mana yawa ne wallahi tallahi aiki ne ya min yawa. Eh, ai ke ma kin san ba zan taɓa mancewa da ke ba.
Da wace yar iskan kake waya? Ke ki rasa saurayin da zaki bi sai saurayina?
Umma ce fa babata fa.
Wace umman? Au, kana nufin umman tamu na gida? Hello umma. Umma dan Allah ki yi haƙuri, umma ki yafe min. Wallahi ban san ke ce ba umma, dan Allah ki yi haƙuri. To umma na gode. Na gode umma. Umma kin gan shi ko yana min dariya.
Umma daman in na gaya miki tana ta taɓin hankali ba kya yadda. Gashi dai yanzu kin gani. To shikenan umma. Ba damuwa, zan turo saƙon in ya so in ya shigo sai a zo a karɓa a je a cire a kawo miki. To shikenan umma, sai kin ji ni. To gashi dai yanzu kin nuna umma ko ke wace ce.
Wallahi ban ji daɗin abin da ya faru ba. Kai ma me yasa baka gaya min umma bace? Ahmad, wallahi ina ƙaunar ka. Ina mutuwan son ka fiye da tunaninka. Dan Allah kar ka ci amana ta, in ka ci amana ta zan mutu.
Ban taɓa mallakar wani abu mai muhimmanci ba Hasina.
In fa sunana ba Hasina ba, sunana Falmata.
Ba za ki gane hakan ba, sai a hankali za ki san muhimmancin aikin. Hasina, zan aure ki, zan tanadar miki duk wani farin ciki. Ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba. Ina son ki.
Kar ka je wallahi, muddin ka je sai sun rama abin da ka yi musu.
Ranka da za a yi kaje, ai bai kamata dama ka je ba. Tunda mun yi magana da kai, ko ba haka ba?
Kai, na san me nake, ba ta matsala ba ce ba. Ina ganin yarinyar nan kin gani ba ta jituwa muke da ita ba, ta kuma kira na. To daɗin aikin ta ji za ta kuma kawo wata sabga a karo na biyu, bigi me ta ce ba.
Ojo, kar ka yi biyu babu, kar ka yi sakare shi kama ganye, ka bari tun da wannan ga dahir mu fara kama abin da za mu kama a nan kafin ka tafi can.
Faiza, Allah da makiti yawa. Ni da nake son wahala nake sabgogin kin wani fina nuna dama da wane ne da wane ne kin ki dalla ma daga yanzu kakki kuma koyan yacce zan yi.
Haram, haram.
Ko ba kowa ciki ne?
Dalla ki nutsu, ki nutsu kai bend down.
Akwai sauƙi a
Ki ɗauka wannan kaddarar ki ce ta wannan shekarar.
Ke kuma ƙaddarar ki za ta same ki ne a gidan yari, inda za ki wulaƙanta, za ki mutu cikin ƙasƙanci.
In Allah yarda sai na haifi cikin da mijinki ya min kafin in mutu.
Haram.
Ke kin san soyayyar da muka yi ni da shi? Da na fahimci cewa ba zai aure ni ba.
Haram.
Sai na yanka hukuncin da zan ƙwace kuɗin da suke hannunsa.
Na tsani namiji mai tsoron matarsa.
Tun da nake ban taɓa ganin ƙazamar mace mummuna jahila makira irin ki ba.
Ka ji ta uwar kishi, cikin wani fara damfare damfare. To yanzu yaya zancen kuɗinmu? Za ki ba mu ne ko ya ake ciki?
Duk da yau na taɓa ganin ki, ban san ki ba. Daga ganin ki na san ke ba muguwa bace ba. Wani dalili ne ko wata manufa ta sa kika koma haka.
To ni dai ba wannan na nema a wajen ki ba. Na nemi cewa yaushe za ki ba mu kuɗinmu. Shine abin da nake nema a wajen ki.
Me ka kawo min ne? Me yasa kake damuna?
Kawai ke kina da matsala. Yanzu da mutum zai zo gurin wacce yake so sai ya nemi dalili. Haba.
Ko an gaya maka gidana hotel ne? Ni fa gidana ba hotel ba ne, in zaka zo ka dinga sanin da suwa zaka zo min cikin gida.
Babbar magana, me yayi zafi haka? Haba. Yanzu ba irin wannan magana haka. To shikenan, babu laifi. Tunda abin ya zama haka, magana ta kare. Dama ziyara na kawo. Amma ki sani, wata rana da kanki zaki zo, wallahi kina yi.
Kaga, dan Allah yanzu ina da bako a ciki, sai dai wani lokacin ka sake juyowa, amma banda yanzu.
Baki da matsala. Sai an jima. Mazajen.
Sun ware? Sun ware?
Sun tafi.
Ta shiga zauna. Ke Faiza, ɗan sandan me yake zuwa ƙwallon da ƙwallon gwaranki sai wani bibiyar keke, me haɗin ki da shi?
Saurayina ne, kuma wai so yake aure ni.
Haram, haram, haram.
Saurayinki auren ki zai kenan ma shirme na nake ta yi ne ta ɓata lokaci. To amma ma me yasa masu irin waɗannan 'yan sandan kai?
Kaga Ojo, ashe kai ma gaja ne tunda kana bibiya ta. Kaga Ojo, ka fita a ido na in rufe. Ka je can kai mu'amalar ka da matan lungu, ka ƙyale ni in yi mu'amala da wanda nake so.
Wacce kuma yawan tsawa, kin gane ai. Abin da zai faru yanzu.
Ya ƙofar. Corporal, abin da za mu yanzu, akwai magana a nan gidan. Ka je ku zagayo da mota, ku kaya ta nan gurin. Ka gane? Sai na ga wanda ke cikin wannan cikin gidan. Eh, kai kuma just cover this place for me, abeg. Go this side. Eh, abeg, please, abeg. Ya sauri. Sai na koya a cikin wannan ɗakin. Yes. Eh, look, this side. Shaka za ku shigo.
Na ji karan motarsu sun tafi. Ni na tabbatar sun tafi. Amma fa Ojo, ka sani fitanka a gidan nan zuwa wajensu akwai ganganci a ciki.
Faiza ko Golden. I'm bigger than you, I'm better than you. I know what to do, how to do, and when to do. Zan je in ji koma menene. Kin gane ai.
Ranka daɗe, don ka tafi ba ku kira min iyalina ba, kara a kila ta in san halin da take ciki saboda Allah ba.
Kakka damu, matarka ne alƙawari. Matsawar ina raye babu abin da zai same ta. Idan na je zan jiyo maka a kowane hali take. Golden, I'm still warning you. Kakki ƙara ƙoƙarin cewa za ki koyan aiki. Na kira ki harkan nan ne don ki ƙaru. Na ga sai zaƙewa kike saboda zalama.
Dakata Ojo. Kar ka manta fa nan gidana ne, ko ka manta?
To gidan naki da kuɗin suwa aka siya? Ki dalla saurara ba an sake tana maki iyalina. Tula ɗaya fa ni ta fiye min wata budurwa kowa dan kin ga wani wai ina dan san ki, su suke baki garkuwar da kike iya gayan abin da kika ga dama. Take note. Kai kuma zan tafi ko yin ƙwarin yin wani abu ka tunani za ka iya yi ko ka ware ko ka ga mace ce. Ok, raga-raga je ka za ta fasa ma ƙwaƙwalwa.
Mai kyau ma kuwa.
Sannan kuma ka san iya a wani hali matarka take ciki.
A ranka ba za mu yi haka ba insha Allah.
So zan ware, kin gane lalle ki riƙe iyali.
Ranki daɗe. Na ce
You are very stupid.
Ki da ke mace ce, kuna da imani, shi ma dan baki ne yake gunsa. Taimaka a fitar da ni daga cikin wannan matsala. A Ranki daɗe. Ƙasa na cikin bala'i saboda Allah.
Kayan sanyi na gyara maƙoshi, su gyara jiki, fatar mu tai mulmul.
Ɗanɗano mai daɗi. Wannan ita ce haɗaɗɗiya kuma tsaftatacciyar furen nan ta Rufaida Drinks wacce kowa ke so. Ina mai tabbatar muku cewa wanda bai sha wannan fura ta Rufaida Drinks ba, to an bar shi a baya. Ina samari da 'yan mata, kowa da kowa, ku garzaya Rufaida Drinks domin samun tsaftatacciya kuma haɗaɗɗiyar furen nan. Ba wai iya fura kaɗai muke da shi ba, muna yin yogurt, ice cream da kuma shawarma. Kar ku tambaye ni a ina za ku samu wannan fura, domin wannan fura ta Rufaida Drinks suna nan a ko'ina da ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kun gatawa, saura taku, kada ku bari a baku labari.
Daga shanu muke ciro shi mai daɗi.
Sanda.
Bend down. Ciki ci.
Wallahi ban san da zuwa su da ni.
Eh, jiya ba. Okay, tashi abokina, tashi.
Action.
Kar ka je wallahi, muddin ka je inda suke za su rama abin da ka yi musu.
Ni ban san ba me rage ba.
Sai aka ce yalla bai.
Ka je ka same ta.
Ne ka je ka same ta, ka san wannan ka san ba da mutunci. Okay.
Roll. Ku fara daga farko. Action.
Kar ka je wallahi, muddin ka je inda suke sai sun rama abin da ka yi musu.
Uwar ka ji
Kai ma ai zancen banza ne.
Ka san
Je ka same ta.
Ɗaukar rai. Ki kin ga dalla ba ni wannan rabai da hannun ki ke saboda ma eh zalama rabai dan ma sai kin nuna zalama wajen bakwai na siyo duk kin shanye ba dan bata ciki ba da ta kin guda ba ni baban maki zan ba aka ma kin fi na gadanci. Kin gane inda zan je duyar ci ake ciki mai magana da matar tasa yana ta kuka. Yawwa yaro.
Ake ma ku fita dama kun zo kun.